Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma.
Mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, Aurelio De Laurentiis, ya ce ɗan wasa Victor Osimhen zai iya barin ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana, inda ya ƙara da cewa yana sa ran ɗan wasan zai shiga wata ƙungiya a gasar Premier ko kuma ya tafi Real Madrid ko Paris Saint-Germain. Kafofin yaɗa labarai a Italiya sun nemi mai ƙungiyar ta Napoli, De Laurentiis, da ya tsokaci kan batun tafiyar ɗan wasa Victor Osimhen bayan da ɗan wasan ya yi tsokaci akan ficewarsa a kaka daga Napoli a farkon wannan makon. Ɗan wasan yana mai cewa ya yanke shawarar makomarsa, amma zai bayyana shirinsa ne kawai a ƙarshen kakar wasa ta bana. Shugaban na Napoli ya ce sun san hakan tun lokacin kaka, in ji De Laurentiis a lokacin da yake bayyana wa manema labarai a wani taron Serie A a ranar Juma'a da aka gudanar. Wannan shine dalilin da ya sa aka fitar da tattaunawar kwantiragin ɗan wasan, amma sun san cewa zai tafi Real Madrid ne ko PSG ko kuma wata ƙungiya a Ingila. Ɗan wasa Victor Osimhen mai shekara 25 ya rattaba hannu kan tsawaita kwantiragi da zakarin na Serie A har zuwa watan Yuni shekarar 2026 a watan Disamba. Sai dai rahotanni sun ce Napoli ta ƙi amincewa da tayin sama da euro miliyan 200 kan Osimhen daga wata ƙungiya a Saudi Arabia a kakar da ta gabata. Gwarzon ɗan wasan na Afirka ya koma Napoli ne daga Lille a shekarar 2020 kuma ya zira ƙwallaye 26 a gasar League a kakar shekarar 2022 da shekarar 2023 don taimaka ƙungiyar tasa ta lashe kofin gasar Serie A. A halin yanzu, Osimhen yana gasar cin kofin nahiyar Afirka da ake fafatawa a Ivory Coast. Laurentiis ya kuma musanta cewa Mourinho zai maye gurbin kocin Napoli Walter Mazzarri. Korar kocin ɗan ƙasar Portugal da AS Roma ta yi a farkon wannan watan ya haifar da cece-kuce game da makomarsa, kuma ana alaƙanta shi da komawa Saudi Arabia da Napoli. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton na tattaunawa kan sayan ɗan wasan Ingila Kiernan Dewsbury Hall mai shekara 25 da ke taka leda a Leicester City. Ita ma ƙungiyar na son fam miliyan 30 kan Dewsbury Hall, wanda Brentford da Arsenal da Fulham suka nuna kwaɗayinsu a kai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na ƙoƙarin gabatar da tayin fam miliyan 80 kan ɗan wasan Ingila mai shekara 23 da ke buga tsakiya Conor Gallagher daga Chelsea. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco ta tuntuɓi Arsenal kan cimma yarjejeniyar ɗaukan aron ɗan wasan Portugal mai shekara 23 Fabio Vieira. Bayern Munich ta cimma yarjejeniya da Galatasaray kan sayan ɗan wasan Faransa, ɗan bayan Faransa mai shekara 23 Sacha Boey. Coventry City ta shirya watsi da duk wani tayi kan ɗan wasan Ingila mai shekara 25 da ke buga tsakiya, yayin da Burnley da Southampton da Leicester City ke zawarcinsa mai shekara 25 Callum O'Hare, yayin da Burnley da Southampton da Leicester City ke zawarcinsa. Kocin Ingila mai horar da tawagar 'yan ƙasar shekara 21 Lee Carsley ya yi watsi da tayin da ya samu daga Ireland, yayin da yake fatan maye gurbin Gareth Southgate nan gaba kaɗan. Tsohon kocin Real Madrid da ɗan wasa Zinedine Zidane ya ƙi amincewa da buƙatar da aka gabatar masa da horar da tawagar 'yan ƙasar Algeria. Liverpool ba ta da wani a yanzu da take son ya maye gurbin kocinta ɗan asalin Jamus Jurgen Klopp, wanda ke shirin barin Anfield a wannan kaka. Kocin Bayer Leverkusen kuma tsohon ɗan wasan tsakiyar Liverpool Xabi Alonso da Roberto De Zerbi daga Brighton da kuma Ange Postecoglou na Tottenham na cikin waɗanda ake ganin za su maye gurbin Jurgen Klopp. Tafiyar Klopp za ta tilasta wa ɗan wasan baya na Netherlands Virgil van der Beek mai shekara 32 da ɗan wasan gaba na Masar Mohamed Salah da ɗan wasan gaba na Masar Mohamed Salah mai shekara 31 da kuma na Ingila Trent Alexander-Arnold mai shekara 25 barin Liverpool. Manchester United da Liverpool na zawarcin ɗan wasan Genk mai shekara 19 daga Morocco Bilal El Khannouss.